Annabi ya ce akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah yadda na gaya muku. Annabi ya ce ba da ku taɓa ganin canji a kai ba. Wa uhaddithukum hadithan fafazuhu. Annabi ya ce zan ba ku waɗansu bayanai ku kiyaye. Sai ya ce ma naqasa malu abdin min sadaka. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye dukiyar wani bawa ba. Ba fa ta talauta shi ba, ta tauye ta ta rage ta. Annabi ya ce zan rantse muku da Allah, sadaka da taimakon jama'a bai taɓa tauye dukiyar wani ba. Wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba? A wata riwaya ma naqasat sadaqatun min malin. Annabi ya ce sadaka bata taɓa tauye wata dukiya ba. Wai dukiyarka taimako kake yi, sanadiyar taimakon ka karye, annabi ya ce ka nemi abin da ya karya ka, amma dai ba taimakon jama'a. Me yasa? Saboda hadisin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu wani gari da zai waye bayi za su wayi gari a cikinsa, a ce yau an wayi gari, face a wannan inin illa wa malakani yanzilan, face akwai waɗansu mala'iku guda biyu da suke sauka a wannan inin. Wannan da shi bayin Allah suke asuban farko, duk shigowar asuba ta fari Allah zai saukar da mala'iku ya ce ku yi musu addu'a. Ɗayan zai ce Allahumma a'adi munfikan khalafa, Allah mai ciyarwa mai taimakawa, Allah ka bashi mayewa na abin da ya ciyar. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan kuma zai ce Allahumma a'adi mumsikan talafa, Allah duk wanda ya riƙe ya hana ya ƙi ya taimaka, Allah ka talafar da abin da ke hannunsa. Wannan addu'an karɓaɓɓiya ce ko ba karɓaɓɓiya ba ce? Allah zai sa su yi addu'ar kuma ba zai karɓa ba? Duk wayewan garin duniya Allah kan sa waɗannan mala'iku su yi addu'a wa bayin Allah. Duk wanda zai cire dukiyarsa ya taimaka, addu'ar shi mala'ika na farkon, Allah ka maye mishi gurbin abin da ya ciyar. Wannan kuma ko masu hankali sun yarda mai bayarwa baya rasawa. Ɗayan kuma zai ce Allahumma a'adi mumsikan talafa, duk mai riƙewa ya hana ya ki taimakawa, Allah ka talafar da abin da yake hannunsa. Ina jin a cikin suratu saba'i ne Allah yake cewa kul inna rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu.
يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah ya ce kul ka ce musu inna rabbi, lalle Ubangiji na, yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wanda yake so daga cikin bayinsa, sannan kuma ya kame daga wanda ya ga dama. Wani idan ya fita sai ya yi ciniki, cinikin ya bashi mamaki. Wani kuma cinikin da zai yi cefane da shi ma babu. Allah ya ce to ni nake haka. Wa ma anfaqatum min shay'in, Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka ciyar da shi, fa huwa yukhlifuhu, to Allah zai mai muku gurbin abunku. Zai mai ko ba zai mai ba? Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. To Allah ya ce duk abin da ka ciyar zai dawo maka da gurbin abun da ka ciyar din, kafin kuma a lahira an maka tanadi na sakamakon abin da ka ciyar. Akwai faɗuwa a cikin wannan kasuwar?